A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Lawal Audu Mai Gari Dankama a ƙaramar hukumar Kaita. A makasudin wannan tattaunawa da gidan wannan jarida mai albarka shine domin mu ƙara faɗakar da al'ummarmu, mu yi musu jan hankali, mu ƙara yi musu nuni akan abin da suka sani kuma suka gani a ƙasa. A ƙoƙarin da ɗan majalisar tarayyarmu a Honorable Sada Soli, a wakili na gari, ya yi mana ayyuka na alkhairi, musamman mu a ƙaramar hukumar mu Kaita, inda nan muke, nan muka sani. Duk da can ma muna ji kuma mun ga wasu a ƙaramar hukumar Jibiya ayyuka na alkhairi da ya shuka. Mu idan ma ba don da Allah ya kawo mu a Sada Soli ba, mu ba mu san wasu ayyuka na raya ƙasa ba na constituency wanda ake kira constituency project, ba mu san su ba, sai da Allah Ubangiji ya yi mu tagomashi ya kawo mu shi. Idan ka duba ɓangaren ilimi, ya yi makarantu, ba wai ɗauki ɗora ba, a'a, shi yasa aka yi foundation ɗin, ya nemo aikin, aka yi decking, aka yi makarantu masu bene. Idan ka je Dankama a ƙofar arewa hanyar Duma, akwai wannan tartsetse makaranta tana nan, ta rage cunkoson ɗalibai a makarantu, an kawo ta domin ci gaban ilimi. Har yanzu a cikin garin Dankama akwai sabuwar kwalta Dunlop tana nan wadda ta zagaye garin Dankama, wanda shekara 20 muna neman wannan kwalta ba mu same ta ba. Amma Allah da iko nashi, Sada Soli ya ji korafan jama'ar garin Dankama cewa muna da matsala hanya, ya sa ta, kuma tana nan hanyar ana cikin har an gama drainage gefe da gefe, an zuba birji, an lailaye ta. Yanzu haka an zo an fara aikin zuba kwalta. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya, domin idan ka gode aka yi maka aikin alkhairi, to Allah zai sa a ƙaro ma, domin idan ka gode ma Allah, to Allah zai ƙara ma. Don haka muna ƙara nuna godiyarmu ga Honorable Sada Soli, kuma muna ƙara jinjina mai, kuma muna ƙara ba shi ƙarfin gwiwa da goyon baya. Idan ka duba ɓangaren noma, ka zo ka ga yadda aka yi ma dam ɗin Abdullah. Alhamdulillahi, manoma da suke noman rani yanzu ba kirguwa suke ba. Matasa sun rungumi aikin noma ka'in da na'in noman rani, saboda alkhairi ya sauka. Za ka je ka ga tireloli ana yi na tumatari, ana ɗauka daga ko'ina, mutane sun samu abin yi, an faɗaɗa dam ɗin. Alhamdulillahi, Allah saka da alkhairi. Wannan ya rage zaman banza da talauci a wannan ward na Abdullahi Ward. Ka zo ɗan ɗaki, ya sa an yi musu firamare irin wanda aka yi Dankama domin haɓaka ilimi. Sannan akwai titi irin wanda aka yi wanda ya zagaye garin 'Yan Ɗaki har ya tafi har shi ne ka dafawa, har ya hita waccan hanya wadda take a Ƙayoki, wadda take haɗa da Katsina Local Government, domin inganta sufuri. Wannan abu ne na alkhairi, abu ne na ayaba, abu ne na agode mai, abu ne wanda ake neman irin shi, kuma ake neman irin wanda suke kawo irin wannan ayyuka na alkhairi ga karamar hukumar mu. Alhamdulillah, Allah saka mai da alkhairi. Garin Kaita yana nan, shi ma ya sa an zuba mai wannan kwalta irin wadda ta zagaye gari. Dunlop ce, ba wai kwalta irin wannan burji-burji ba, a Dunlop irin wadda ake kira Dunlop, me ake ce mata, takasil ko menene, ita ma da drainage gefe da gefe laina. Allah saka da alkhairi. Muna ƙara godiya. Mun san ba mu yi zaɓen tumun dare ba, kuma mutanen ƙaramar hukumar Kaita da Jibiya wayayyu ne, sun san inda aka hito, sun san inda ake, sun san kuma ina za. Har gobe har jibi suna nuna goyon bayan su ga tafiyar Sada Soli. Allah saka mai da alkhairi. Maganar kuma ko wata jam'iyya ko wani yana neman abu, mu insha Allah ba za a yi gwaji a gare mu ba. Ba ka ɗauko horarre ka ɗauko wanda ba horarre ba. Kai kanka in aka ce ka zaɓi guda, ka san horarre za ka ɗauka. Ba ka zuwa ka ce sabon likita ya zo yi gwajin allura ga jikinka. A mu muna nan muna ƙara ba da goyon baya kuma.
Mutanen Kaita suna ba Sada Soli goyon baya 100%, domin yanzu in ka ɗauko wani ka ce wai ya tafi wakilci Kaita, to ai san ta inda zai fara ba. Sada Soli hatta bautar ƙasa ya yi ta a majalisa, ya yi chief of staff a majalisa, ya je majalisa, ya ƙara zuwa ya goge. Amma in ka kawo wani, to kafin ma ya san inda aka dosa a majalisai, to in har ta ta ƙare. Saboda ai an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, ba mu taɓa ganin inda aka samo ayyuka na alkhairi na raya ƙasa ba na biliyoyin kuɗi sai wannan karin, dalilin tura Sada Soli. Kai, Sada Soli, kun duba kun gani irin matsalolin mu na boda, yadda ya ɗauki maganganun nan gaban kowa, duniya ta gani yadda ya zauna da shi shugaban kwastam ya gaya mai matsalolin al'ummar shi. Ko wannan kowa ya gani. Hakika Sada Soli ya ciri tuta, ya wakilci al'ummar shi. Abinda al'ummar shi sun sa shi yi ko ya je domin ta, tsakani da Allah ya yi. Allah ya saka mai da alkhairi. Don haka muna ƙara kira ga sauran mutane wanda suka san me suke yi, ba wanda suke wasu 'yan ɗumumuwa ba. Duk da dai haka mun san kowa yana ba da goyon baya 100% kan cewa lallai mun samu wakili na gari kuma wanda yake wakiltar mu. Hakika ko majalisa ka je aka ce kake nema, ka ce Sada Soli, za ka kallon da za a ma, kallon kima za a ma da mutunta ka, saboda an san kuna da wakili na gari. Allah ya tabbatar mu da alkhairi, Allah ya ba jam'iyyar APC nasara tun daga ƙasa har sama. Ai kwalliya ba kuɗin sabulu kaɗai ta biya ba, har ruwan, har komai ta biya. Alhamdulillah, hada ma gyara muka samu. Jama'a sun sani, in suka gode sun sani, in ba su gode ba sun sani, amma dai mu mun gode, domin ba mu taɓa gani ba, mu ba mu ma san akwai wani abu da ake ce ma constituency project ba sai lokacin Sada Soli. Ka duba ka gani, shekarar shi nawa? Uku da wani abu. Ga abin da na lissaho: ga titina, ga makarantu, ga dam dam, ga drainage drainage, ga sololi. Idan ka je aikin ruwa, ka je Gwanga, sai da suka tara mutane da aka yi sallar Juma'a, shekarar su 18 suna neman ruwan sha. Allah da iko yake, Sada Sojoji kokensu yasa aka je aka haɗa musu sola. Ba ta da injin za ka yi ba, ba buga za ka yi ba, injin kawai za ku, sola ce kawai, murɗa kawai za ku yi, ruwa ya zuba. Suna godiya, suka tara mutane suka ce mai a yi addu'a. Idan ka je a Jagaba, akwai irin wannan sola ta ruwan sha, ita ma an yi masa ita. Idan ka je Sabon Birni, akwai irin wannan sola ta ruwan sha, an yi masa ita. Ga sunan wurare da yawa ya sama masa da ruwan sha wanda ke aiki da hasken rana. Alhamdulillahi, ba mu taɓa sanin wani abu constituency project ba ko wani aikin raya ƙasa da ɗan majalisar tarayya ke kawowa ko sanata, saboda Allah sai Sada Soli. Alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, har da sosan da ruwan duk ta biya. Fatan mu gare shi, Ubangiji Allah saka da alkhairi, Allah ya sa a maimaita wannan kujera, domin dalilin da ya sa muke ta wannan hakilo ko muke son wannan kujera, to ai kujera alheri ce ga duk ɗan ƙaramar hukumar Kaita da Jibiya, alheri ce ga duk ɗan jihar Katsina, kai alheri ce ga mutanen arewacin Najeriya, domin muna da kyakkyawan fatan cewa Sada Soli, idan Allah Ubangiji ya maida shi wannan kujera, muna kyakkyawan zaton akwai wani alkhairi mai ƙarfi ɗungume ne wanda zai samu al'ummar Katsina, al'ummar Kaita da Jibiya, kai al'ummar arewacin Najeriya ma.